Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Garin wasu ba namu ba da na wani ka alfahari. Na Garba Allah ya nufa mu gwamna muna godiya. Ahmed Balarabe kwastoma an kaciya mana aka mai da shi.
Shiri na musamman.
Gwamna muna godiya Ahmed Balarabe kwastam an kaciya man aka mai da shi. Sani kira ne da ta annabi murna muka zo mu yi to makiya ta ta Allah ba ta.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shiri na musamman daga nan tashar mu ta yanar gizo, wato Thunder Blowers. Shirin zai kawo muku yadda al'ummar ƙaramar hukumar Anka suka tarbi sabon kantomar ƙaramar hukumar da aka rantsar. A ranar Laraba 13 ga watan Oktoba wannan shekarar ta 2021, gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle ya rantsar da kantomomin riko na ƙananan hukumomin mulki 14 da ke jihar Zamfara. Daga cikin waɗannan sababbin kantomomi hadda Honorable Ahmad Balarabe Anka, wanda aka yi wa lakabi da Na Garba Mai Allah. Naɗin Honorable Ahmad Balarabe Anka ya zamo tauraro a cikin jerin sababbin kantomomi da aka naɗa, wanda shi ne ɗaya tilo da ya taɓa jagorantar ƙaramar hukumar shi a jere har sau uku. Wakilin Thunder Blowers Muhammad Bello Bakura na cikin 'yan tawagar da suka raka sabon kantoman na ƙaramar hukumar mulkin Anka, wato Honorable Balarabe Anka, zuwa ƙaramar hukumarsa bayan ya sha rantsuwar kama aiki. Masu kallon mu, sai a gyara zama domin kallon yadda al'ummar Anka suka yi na'am da Na Garba Mai Allah.
Allah in ka tsare ni to kowa ban zulumi. Sai in ci na sha in raga koda a gaban makiya. Salati ya Rabbana da tashi a shira. Baban Alkasim da Fatimatu Zahara. Dan Abdullahi sannu an gogon kubra. Mai Fatihatul Kitabi kuma kai ne mai bakara.
Da neman shawara irin ta uba kamar yadda aka saba. To ba ta da ɓata lokaci ba, ta mace ka da amincewa ka zan miƙa turun magana tukuna ga liman a buɗa taro Allah ga addu'a bisa ga al'ada, sannan miƙa turun magana ga mai jawabi na gaba.
An kira malami. درجات يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذو العرش العظيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Mai martaba, Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi ƙara maka lafiya. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan shugabanni da suka zarce mu lafiya, Allah ka mashe su lafiya, Allah ka masu jagora. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kada ka bar su da dubarar su. Ya Allah, muna roƙonka yadda suka hawa mulkin nan lafiya, Allah sa su gama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Fitinnun gada muke ciki, Allah kai mana maganin su. Masu tada su in suna raban shirya, Allah shiryar da su. In ba su raban shirya, Allah shi mana maganin su. Masu taimaka masu ta kowace hanya, Allah ka isan mana gare su. Allah ka tona masu asiri inda suke. In suna raban shirya, Allah shiryar da su. In ba su raban shirya, Allah ka mana maganin su. Don albarkacin basmala da suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid ya arhamar rahimin.
Alhamdulillah, ba ta da ɓata lokaci ba, yanzu a buɗe turin magana ga mai jawabi wanda ci gaba da jawabi.
Masu girma Ɗan majalisar mai martaba Sarkin Zamfara, mai girma sabon kantoman karamar hukumar mulki ta Anka, Alhaji Ahmad Balarabe Gamjin Anka, mai girma mai ba gwamna shawara Alhaji Ɗan Yaro Abdullahi Wuya, masu girma manya-manyan jigajigan siyasar APC ta Anka da kuma manya-manyan makaraban gwamnati, masu girma manya-manyan matasa na jam'iyya, a mai martaba, kamar yadda ka sani, a duk al'amari irin wannan ya faru na aka zaƙulo 'ya'yan wannan masarauta taka aka karrama su da wani mukami na gwamnati, akan yi dandazo a taho wannan masarauta taka mai albarka domin neman tubaraki da kuma addu'o'i tare da shawarwari daga bakin ku na magabata mai albarka. So a yau, kamar da ka sani, jiya Allah da ikonsa mai daraja gwamna ya naɗa ɗan wannan gida, ɗan wannan masarauta, ɗan wannan ƙaramar hukumar mulki a matsayin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Anka. Kwana biyu da suka gabata kaminai haka kuma an rantsar da ɗan wannan gida, ɗan wannan masarauta, ɗan wannan ƙaramar hukumar mulki a matsayin kwamishina. So bisa ga wannan muka yi dandazo ga baki ɗayanmu mu taho wurinka domin neman addu'arka da tubarraki da shawarwari daga ainihin bakinku mai albarka. So wannan shine makasudin zuwa mu a wannan masarauta, a wannan gida, a wannan wuri naka mai albarka. Kuma na ƙara jaddada godiyanmu bisa ga ainihin shawarwari da tarbiyya wadda ka shehiɗa mu bisa gare ta, wadda take da yadda Allah ita ce ta kai mu a wannan gaci da muke ciki yanzu. Haka kuma muna baka tabbaci a shirye muke a ko da yaushe, duk irin shawarwari da kake bamu da ainihin lurar da mu da kake da azamu da kake bisa ga hanya, ba dare ba rana, insha Allah ko yaushe shirye muke, duk kai muna wannan muna bisa gare shi da yadda Ubangiji Allah. Da wannan, mai martaba, nake ƙara neman izininka da ka ba da dama ga mai girma sabon shugaban ƙaramar hukuma shi ma ya nemi irin wannan addu'a da muka nema ga bakin shi don ka jiya. Mai girma kantoma.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babanmu kuma jagoranmu, inuwar talakawan Zamfara da arewan Najeriya da Najeriya da Afirka, mai martaba, mun zo wannan wuri ina tare da babban kwamishina, duk da bai ce man tsoho bai da aka ce makananan uwaye, to ɗana Honorable Ahmad Sharu, ina tare da kuma yayana Honorable Ɗan Yaro Abdullahi Wuya, ina tare da manya-manyan 'yan siyasa na wannan ƙaramar hukuma da uwayenmu da muka iske nan, Suleiman da sauran 'yan majalisar wannan masarauta da CSO na wannan gida da sakatare na wannan masarauta da manya-manyan matasanmu na wannan ƙaramar hukuma da maza da mata da sun ka zo suka rako mu don mu zo mu kawo gaisuwar ban girma a wurinka. Mun zo ne don mu sake dawowa, wannan zuwa shine na uku da izinin Allah subhanahu wataala.
Allah ya kawo mu nan matsayin ciyamoma, ya sake dawowa da mu matsayin kantomomi, ya kuma dai yadda ya sake dawowa da mu yau a matsayin kantomomi bisa izinin shi. Ina so in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda adda kowa da komi da kowa, wanda ya hukunci cikin ikon shi ya ba mu wannan zaɓe, ya ba mu wannan nasara, ya zaɓe mu don mu wakilci wannan ƙaramar hukuma ba don mun kowa ba. Ina ganin kila ya an kabi mai martaba ni ne na kutal a wannan ƙaramar hukuma, amma Allah cikin iko ne ya jarabce ni don ya zama duk wanda ɗan an kalo gamman yana gaba gare ni, ina ƙarami, amma Allah ya ce in jagorance shi. Ina roƙon Allah ya sa hannuwan shi na kudura a wannan jagoranci da ya bamu. Allah kada ya bamu da dubaran mu. Allah ka haɗa kan wannan masarauta da wannan lokacin gamman. Allah ka sa ya zama sanadiyar samun nasara da zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma. Ubangiji Allah ka sa mu samu ruwa masu albarka cikin yardar Allah don sauran abubuwan da mutanenmu suka shuka su cika da izinin Allah subhanahu wataala. Muna jajantawa, muna kokantawa don kyawun sunayen Allah da sifofi maɗaukaka. Ya Allah ka ba mu ruwa mu samu albarka a wannan ƙaramar hukuma da wannan jiha, albarkacin Alƙur'ani karim mai tsarki. Bayan shi, mai martaba, ina so ka shaide ni a wannan gida naka tare da kwamishina da wa'annan 'yan uwa na manyan 'yan siyasa cewa ni Ahmad Balarabe Anka, jiya mun je wajen mai shugabanmu, babanmu mai daraja gwamna, ya ba mu rantsuwa akan harkar tsaro a wannan karamar hukuma. To ina so in sake gaya maka cewa ni Ahmad Balarabe Anka, ɗan wannan gida, ɗan wannan masarauta, ɗan wannan karamar hukuma, wallahi tallahi billahi ban da hannu, ban da masaniya, ban da shawa da abin da zai kawo rashin zaman lafiya a wannan karamar hukumar mulki ta Anka. Ina roƙon Allah, ya Allah ka tausaya ma wannan karamar hukuma ka ba ta zaman lafiya. Ina roƙon Allah, ya Allah ka tausaya ma wannan karamar hukuma ka ba ta zaman lafiya. Ina kuma roƙon Allah ka tausaya ma wannan jiha da sauran jihohinmu da wannan ƙasa, ka ba mu zaman lafiya don albarkacin Alƙur'ani karim. Bayan shi, mai martaba, ina son ka shaide ni a yau cewa wannan jagoranci da Allah ya bani ba na mutanen Ahmad Balarabe Anka ne kawai ba, ba na mutanen Honorable Ahmad Sharu ba ne kawai, ba na mutanen Honorable Dan Yaro kawai ne ba, ba kuma na babanmu ba ne Deputy Gwamna Mutari Ahmad Anka kawai, ba kuma na sanatan mu ba ne mai wakil, ba kuma na Suleiman Tuno ba ne kawai, ko kuma dan majalisa Yusuf Muhammad da sauran manya. Wannan jagoranci na kowa da kowa ne a wannan karamar hukuma. Kuma ina son ka shaide ni daga wannan rana, mai martaba, wallahi tallahi ba ni da kowa cikin wayannan shugabanni a zuciyana. Wanda biye min wani abu na yahe mashi don Allah. Kuma ina son ka shaide ni, mai martaba, wallahi duk wanda a tare da ni ya ce ci ma wani daga cikin wayannan shugabanni mutunci, ko a zahiri ko a baɗini saboda ni, wallahi ban yahe mashi ba. Don haka ina roƙon Allah na yahe ma kowa, wanda duk wanda ya yahe mani. Allah ka sanya albarka a wannan tafiya, Allah shi ƙara maka lafiya, Allah ka sa mu dawo wannan 2023 mai daraja gwamna ya ci zaɓe. Waɗanda ba su samu mukamai ba, Allah ka ba su masu albarka, Allah ka kawo musu waɗanda sun kahi namu, ba abu mai yawa ba, a abu mai albarka. To Allah sai albarka a rayuwarmu. Allah ka ba wannan masarauta ɗaukaka, Allah ka ɗaukaka ka, ya ƙara ma yawanci ne mai albarka, ya sa ka fi haka, mai martaba. Ni ne yaronka kuma almajirinka Ahmad Balarabe Anka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu girma kwamishina da kantoma mulkin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, mai ba gwamnan shawara, shugabannin siyasa APC, 'yan majalisar masarautar Anka, magoya bayan su, 'yan jarida, sauran jama'a, assalamu alaikum. Muna cike da farin ciki yau da godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya nuna mana yau ‘ya'yanmu sun zo su ziyarce mu bisa ga ikon Allah ya ba su Shugabanci su wakilce mu a fannin ƙaramar hukuma da kuma jiha. Ina cike da farin ciki da godiya ga Allah. Idan an tuna jama'a, duka waɗannan suna da sarauta. Ashe ba mu yi zaɓen tumin dare ba ko? Ba mu yi zaɓen tumin dare ba, da Talba da Gamji, ga shi Allah ya mai da su. To muna godiya gare ku da kuka yi ayyukan da ya sa aka sake dawowa da ku. Kowane ku ya taɓa yi kuma ya dawo, kuma duk wanda ka ga ya yi wani abu an sake mai da shi, to an yaba. Allah ya yaba ko mutane sun yaba. Ku ba abin da za mu yi muku iyaka addu'a. Allah maɗaukin sarki shi muku jagora, shi hore muku hali da lafiyar da za ku gudanar da waɗannan ayyuka.
Amin. Amin.
Kuna cikin mawuyacin hali, muna cikin mawuyacin hali, kun sani tsaro.
Amin.
Akwai matsalar tsaro ƙwarai, kuma duk mun sani kuna iyakan naku ƙoƙari. To za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da ku a kan wannan fanni, ba shi kaɗai ba, har da fannin ci gaban ƙasa. A jiya na zauna da ku, in kun tuna abin da muka ta tattauna da ku, wanda kuma da lokacin ne rashin aiki ga samari. To muna son mu wa samari mu tabbaci cewa insha Allahu yadda muka fahimce su wannan babi ko kuma wannan gargare da suka tsada, to har da aiki ga samari waɗanda ba su da aikin yi, da kuma ƙara ƙarfafa kasuwanci a wannan ƙaramar hukumar mulki. Saboda haka muna son goyon baya, a yi masu, a ba su goyon baya cikakke, a yi masu addu'a. Na ji daɗi da kantoma wanda yake Gamji ne nawa, da ya yi yahe ma duk waɗanda suka yi mashi laifi, kuma ya ba da tabbaci za a riƙe kowa.
Rashin da'a ce fa. Rashin da'a ce, uba na magana kana magana. In baba na magana saurara aka saurara don Allah. In baba na magana saurara aka uba na magana kana magana. A saurara don Allah. Ba shugaban 'yan siyasa na ba wanga.
Ina cikin farin ciki da shi kantoma Gamji na ya yahe mu duk wasu waɗanda ke tsammanin kamar ya riƙe su ga zuciya, ya ba mu tabbaci ba da kowa cikin zuciyar shi. Mu ma muna ƙara kira da koda yawa wani da shi da kwamishina su ma su yahe masu, yanzu a yi tahiya guda. Ba mu da lokacin da za mu yi hasumi, domin daji ba lahiya kuma a ce gida ba lahiya. To a bari mu yi matsala guda, kada mu haɗa da biyu gaba ɗaya. Saboda haka muna kira ga magoya baya ku taimaka masu domin su yi aiki, kada a taimaka masu wajen haddasa fitina, haddasa cece kuce da wasu maganganun da ba su kamata ba tsakaninsu. Su ne Allah ya zaɓa
Don Allah ka ɗan saurara.
za mu yi aiki da su.
Don Allah ka saurara don Allah.
Muna son kuma ku taimaka.
Ka saurara haba, saurara. Ka saurara haba don Allah.
Ba mu son ku raba kanunsu, ba mu son kuna kai ƙarar wani ko kuna ɓacin wani gabansu ko kuma kuna abubuwan da bai kamata ba, domin kun ji bayaninsu haɗin kai suke so. Kuma idan ba a samu haɗin kai ba mu za mu wahala. Ku sani shugabanni ne, kowane su Allah ya ba shi wani inda zai yi aiki, kuma ba ƙananan wuri ba ne. To in ba su haɗa kansu ba, to al'umma wannan ƙarfin mulki ita za ta wahala. Saboda haka ku muna roƙonku ku ba su haɗin kai. Idan aka dubi wani abu na so ya ja matsala tsakanin su, kada a bari ta zama matsala. A ta ga shugabannin siyasa, in ba su iya ba mu a zo gare mu. Muna so mu ƙara ba ku tabbaci goyon bayan mu Da kuma shirye muke koyo shi mu ba ku shawara, mu yi muku faɗa, in har bulala sai mu yi muku bulala. Muna roƙon Allah ya shiga muku gaba, kada ya muku dubara ku, ya yi muku jagora, yana kuka hanya. Muna kira da sauran jama'a baki ɗaya na wannan ƙaramar hukumar mulki a yi musu addu'a, a yi musu fatan alheri, kuma a ba su goyon bayan da ya kamata domin a samu cigaban wannan ƙaramar hukuma. A sauran jama'a, muna godiya da kuka zo. Muna roƙon Allah cikin sarki ya dai kawo ku lafiya, Allah shi mai ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bayan kai wannan ziyarar ta ban girma ga masarautar Anka, sai wannan tawagar ta nufaci sakatariyar ƙaramar hukumar Anka, ga kuma yadda tafiyar ta kasance. To koya al'ummar ƙaramar hukumar Anka suka ji da samun wannan sabon shugaba?
Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki, wadda muke yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya akan nuna wannan rana da Allah ya ƙaddarci mai daraja gwamna ya zaƙulo haziki gwarzo shugaba a wannan ƙaramar hukumar mulki tamu ta Anka. Aka ɗauko mana Alhaji Ahmad Balarabe Anka, Gamjin Anka na Garba Mai Allah. Wannan babban nasara ce a ƙaramar hukumar mulkin Anka da kuma jam'iyyar APC da kuma jihar Zamfara.
To honorable, gashi an ta cece ku ce kafin wani lokaci, ana ta cewa wasu na ganin cewa wannan za a yi, wannan za a yi, wannan gashi Allah ya bashi nasara, shi ne zamo zakaran gwajin dafi. Allah ya bashi a matsayin wannan kantoma. Ku kuna cikin manyan hadiman gidansa. To ya za ku yi da sauran waɗanda suka nemi kujerar kuma Allah bai ba su nasara ba? Ta wacce hanya za ku bi domin ku jawo su kusa domin an gudu tare sa da tsira tare?
A dama ai tare ake da su, dama tare muke da su. Sannan ai kaji an ce na Garba Mai Allah, shi al'amarin shi ga Allah yake. A ina tabbatar maka yadda ya ɗauke ni, ni da tare da shi, haka in ka zo yau zai mu'amala da kai, ba zai taɓa nuna cewa wannan nashi na ba ko wannan ba nashi ba ne, halayya shi ce. To kuma haka aka son shugaba, shi yasa Allah ya bashi wannan nasara duk da gwagwarmaya da ƙalubale da an kai ta tayi, wane ne, wane ne, wane ne. Amma mu mun tabbatar da bi iznillahi ta'ala, a kamar yanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Qur'ani, inna Allaha ma'a sabirina, Allah yana tare da mai haƙuri. To bi iznillahi ta'ala mun tabbatar da wannan kujerar, in Allah ya so ya yarda shi zai koma hawanta, kuma gashi Allah ya tabbatar da haka ya sake komawa.
To masha Allah, gashi yanzu Zamfara tana cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro sosai, sai gashi Allah ya bashi wannan matsayi. A matsayin ku na hadiman gidansa kuma yaransa, yanzu kuma kun zama abokan shawararsa, wace irin gudunmawa za ku bayar domin a ga cewa an cimma nasara, an samu zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Zamfara?
To dama gudunmuwa muna nan muna bayarwa, mu dai ƙara bayarwa, kuma bi iznillahi ta'ala mu a ƙaramar hukumar mulki tamu ta Anka, ina tabbatar maka da cewa waɗannan abubuwan Allah ya kawo mana sauƙin su sosai fiye da yadda kake tsammani. Kuma muna nan muna roƙon Allah ba dare ba rana domin ya kawo mana sauƙi a wannan jiha ta Zamfara baki ɗaya da Najeriya, wanda abun ba wai Zamfara ɗaya shafa ba, har da sauran ƙasashenmu a Najeriya baki ɗaya. Kuma bi iznillahi ta'ala duk abun da ka ga a yayi farko to zai yi ƙarshe bi iznillahi ta'ala. Muna kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, insha Allah wannan abun zai zamo tarihi.
To honorable, gashi yanzu an zo wannan gaba ta tsaro, sannan muna cikinta, muna fatan Allah ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya baki ɗaya.
Amin.
Yanzu Wane tsare-tsare ka zo da shi a wannan ƙaramar hukumar ta mulki mai domin irin ayyukan more da gwamnan jihar Zamfara ke fata ma al'umma domin su amfana?
Alhamdulillah.
Ɓangaren wani tsare-tsare ka zo da shi domin jama'a ƙaramar hukumar mulki su amfana da ma jiha baki ɗaya?
Alhamdulillahi, tsare-tsarenmu a ƙaramar hukumar mulki ta Anka ba sabbi ba ne, wanda yake ba wannan hawa ne na ɗaya ba. Ya yi zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Anka, ya kuma yi kantoma, sannan kuma gashi Allah subhanahu wata'ala ya sake mai da shi. So kaga wannan ba wai wani sabon tsari za a ɗaukowa ba, wancan tsarin da ake bisa gare wanda ake taimaka ma al'umma har suka ji daɗi kuma suka gode ma Allah subhanahu wata'ala, suke roƙon shi dare da rana kada a kawo musu wanda ba su san halin shi ba ko wanda ba zai taimake su ba, saɓanin abin da na Garba ke yi. To wannan addu'a ta al'umma ita Allah ya tabbatar. To kaga ba za mu canza wani tsari ba bisa ga wani tsarin da muke da shi bi iznillahi ta'ala.
To rabu mai daraja wani cikin jawabinsa ya faɗi cewa akwai tallafin abinci za a bayar tirela 20 da faɗin jihar Zamfara. Ya ce tun da an rantsar da kantomin ƙaramar hukumar mulki, wannan abinci su ne shugabanni su za a hannun ma domin a raba shi ga a ga kai saƙo lungu na kowace ƙaramar hukumar mulki. Wa tabbaci za ka ba al'ummar ƙaramar hukumar mulki na Anka domin wannan abinci ya isa gida-gida kuma talaka su amfana, domin don su ne aka yi wannan abu?
Tabbacin da zan ba su, yadda suka san an yi a baya da sauran abubuwan da aka mai daraja gwamna ya baya suka kai ga hannuwansu, bi iznillahi ta'ala wa'annan matakai za mu bi sai mun ga an kai abubuwan nan runhwa-runhwa kamar yadda mai daraja gwamna ya umarta, insha Allah.
To da ƙarshe, gare ka kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara da Anka da sauran jiha baki ɗaya.
A daga ƙarshe muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya, kuma muna yi ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle, bardan ƙasar Hausa a Shatiman Daular Usmaniya, akan zaƙulo mana haziki shugaba gogagge wanda yake na Garba gogaggen ɗan siyasa ne a wannan jiha tamu ta Zamfara, da insha Allahu zai kai mu tudun gacci, ko kuma in ce zai kai mu me ake ce ma tudun mun tsira bi iznillahi ta'ala. Ba za a yi zaɓen tumun dare ba. Abin da ya yi daga zaman shugaban ƙaramar hukumar mulki ya sake yi a kantoma a wannan karon, insha Allahu na tabbatar da cewa za a ninninka bi iznillahi ta'ala. Muna yi ma al'umma a ƙaramar, musamman ƙaramar hukumar mulki Anka godiya, musamman a irin goyon bayan da suka baiwa ga mai daraja gwamna da shi kan shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Anka Alhaji Ahmad Balarabe Anka na Garba mai Allah, da su ƙara a hazma da kuma ba su goyon baya 100% domin cimma muradin abun da ake son a cimma bi iznillahi ta'ala a wannan gwamnati ta mai daraja gwamna Alhaji Muhammad Bello Matawallen Maradun da shi kan shi sole administrator kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Anka Alhaji Ahmad Balarabe Anka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya ya nuna mini wannan rana ta rantsar da Ahmed Balarabe Anka a matsayin kantoma ƙaramar hukumar mulki ta Anka, saboda samun Ahmed Balarabe a matsayin kantoma Anka ba ƙaramar nasara ba ce. Na yi amanna da Allah yake ba da mulki. Ni na faɗa ma gwamna da bakina, ni da nake ciyaman na fati, in ni gwamna zai ba kantoma in yi shi a matsayina na ciyaman na fati a Anka, to na yarda ya ba Amadu, Amadu ya hini. Ina neman ci gaba na Matawalle, ba ina neman ci gaba na ba. In dai dan a samu mutane ake nema, to Amadu ya riga ya same suna ga hannun shi. To wannan magana da nake maka da magana Anka yau, to sai dai gobe. Ita yau Allah ya ba Amadu ita, amma gobe ba mu san abin da Allah zai ba gobe. Amma Ahmed Balarabe a matsayin shi dan siyasa Anka, to ban yi tunanin ba akwai wani labari, sai dai in mutum zai wani ɗumi na hasada ko na baƙin ciki wanda ba zai ga gaskiya ba, amma shi star yake Anka ga siyasa.
Wato jigo ya zama jagora ke.
Ya wuce jagora, katafila ce.
Katafila sarki aiki.
To game da harkar siyasa ta Anka, kuma yana faɗa maka wannan domin tsakana da Allah, ni in za a bada matsayin shi, to ni na yarda a bashi dan na san ya hini.
To Honorable, me ya jawo wannan da amintaka a ce za a baka mukami amma kai da a ba Honorable Balarabe Anka?
To abin da ya jawo wannan ba ina yi dan Ahmed Balarabe bane. Ni ina tare da gwamna sama ga shekara 15, ina yaron shi a Anka. Ina son Matawalle, ina son nasarar shi, ina son ci gaban shi. Ba ina yi bane dan Ahmed Balarabe ko dan ni. In ina son ci gaban Matawalle, to ba ina son dan in samu bane.
Tunda duk abun da ake yi ya yi mini a rayuwata. To abun da biyan bashi da ni da shi, to in so abun da zama alheri gare shi ga jama'a, ba alheri gare ni kaɗai ba. Saboda a yanzu rayuwata na rantse da Allah, idan mutum ya bani malamin yanka na kwata kuma ta Anka, to zan yi ma Allah godiya, shine rabona, shi abin da ya kamata in samu. Don duk abin da ya kamata ya mini ya yi mini. To ba zan yi haufi ba gobe dan na zo ta buƙata bata biya ba, dan ba nemi buƙata ma ya yi mini balle yanzu. To duk abin da ya kama ci gaban shi, to shi nake so, ba ci gaban kaina ba. Dan ni ci gaban kaina ya sa na samu ci gaban kaina, kuma na yi mutunci, na yi kima, sai dai ma Allah godiya. To idan duk abin da mutum zai bani yanzu, wanda mukamin nake kan shi, idan ya ga wanda ya hinin cincinta kuma I'm ready, shi ina shirye da ya ansa ya bashi dan ci gaban shi, saboda duk abin da yake ya yi mini ni a rayuwata, alhamdulillah. Ci gaban al'umma.
To Honorable, yanzu a matsayinka na tsohon chairman na party ko mai neman ya sa ko a wannan kujera, mai daraja gwamna ya yi jawabi masu kakkausar zafi na cewa kowane kantoma sai ya tsaya ƙaramar hukumar mulkinsa. Ba a yadda kana kantoma ka dawo garin Gusau ka zannan ka ba ka bar al'ummarka. To wane shirye-shirye kun kai na ganin Balarabe Anka ya zauna ƙaramar hukumar ta Anka domin ya saurari ƙorafin mutane, musamman akan harkar sha'anin tsaro?
To ni na san Ahmed Balarabe mutum ne wanda ka sauraron mutane, kuma yana zama Anka, kuma na san iyakar, na san taimako da yake yi a Anka. Labarin da ke baka ina faɗa maka kullum, zan gaya maka tsakanin da Allah, ban san wani ɗan siyasa ba da yake taimakon da yake yi a Anka matsayin shi na ciyama, ban san shi ba ni. Ko mutum zai gaya maka son ran shi, ba son zan iya maimaita wannan magana gaban gwamna, gaban mutanen da muke tare da su ba. Ban san wani ɗan adam da yake zaune Anka ba yanzu wanda ke siyasa mai ƙirga kuɗi ko mai bai da shawara ko mai tsayawa ya tsaya ga mutane. Su uwaye daban ne, su shugabanni daban ne, don sun yi zamani sun tafi. To amma yanzu a matsayin shugabanni da muke da su masu muƙami na siyasa, to in ka kawo Amadu sai dai ka jaya sauran mutane.
Yanzu masu tasowa.
Sai dai mutum ya hankuri, in dai ba ta manufa gare ka ba ta daban, in dai son ci gaban mutum da kake yi da son ci gaban al'ummar Anka, to babu na biyun shi.
To Honorable, wane tsare-tsare kun kai akan wannan sha'anin tsaro da ke addaba al'ummar jihar Zamfara, musamman a wannan ƙaramar hukuma taku ta Anka?
To wannan tsare-tsaren da suke addabar al'ummar Anka, a bisa ikon Allah na san ana ƙoƙarin ana samun sauƙi sosai sosai. Kuma ni na san sadda akwai inda Ahmad Balarabe ke iya zuwa kan mashin ana cikin wannan matsalar, ya hau mashin ya je ƙauyen da sai ka yi mamaki, wallahi ba ka iya zuwa ƙauyen da yake zuwa kan mashin ana bala'in nan ya je ya dawo, ya masu jaje ko ya ba su shawarwari ko ya masu wani abubuwan da zai ɗauki hankalin al'umma na zauna lahiya. Ni shaidu nake. Ko zai je Anka ya shiga ya hau ƙauye ya je mashin, ba zai gaya ma sai ma ya dawo, ko in gani a waya ya je ƙauye ya dawo.
To yanzu a matsayin Honorable Ahmed Balarabe Anka, kantoma ƙaramar hukumar mulki ta Anka, gashi kwanakin baya an katse layin sadarwa a duk faɗin jihar Zamfara. Bayan wata ɗaya sati 4 aka yi na garin Gusau duk akan sha'anin tsaro. Yanzu mai daraja gwamna ya ce kowane kantoma ya zauna ƙaramar hukumar mulkin shi. To a matsayin ku na hadimansa ko na gaba gare sa ko wanda za su ba shi shawara, mai daraja gwamna ya tabbatar da cewa za a ƙara ba kayan tallafin abinci har tirela 20 a faɗin jiha. Ya ce kuma kowane kantoma za a ɗauko wannan abinci a hannunta masa domin shi a shugaba. Wane tsare-tsare kun kai domin ganin cewa wannan abinci ya isa gida-gida, runwa-runwa, domin talakawan Zamfara su amfana a wannan ƙaramar hukumar taku ta Anka?
To ni ban da haufi idan an ɗauki tirela 20 ɗin nan an ba Ahmed Balarabe a je Anka ita kaɗai a raba ma Anka, na san zai adalci. Dan ya sha ɗauko kwatankwacin wannan abincin da ake raba ya bani ni kaina a matsayin na cewa in je in ba mutane, bai ma ji da kanshi ba. Babu hidimar da ta taso wanda za a ɗauka a ba mutane wanda ba zai kira ni ya bani in ba mutane ba. Dan zan lissafa maka abin da Ahmed Balarabe ya ba mutane, wallahi ban tunanin cewa ba za ka yarda da wani abu ba wanda ya yi ma mutane. Abin da ya ma mutane a Anka, in zan lissafa maka za ka yi mamaki, ba za ka yarda da wani abu ma da zan gaya maka ba. Wanda zai yi. To ban da haufin idan an ɗauki abu an ce ma Ahmed Balarabe je Anka ya raba. Ban da haufi da za a yi wani son rai ko son wani abu, saboda yana sa nashi ya kai masu ma kahin babu shi. Yanzu ina maka misali, wannan sallah da mun kai, sallah babbar ta wuce, ai bai kantoma ba ne, amma ya bani rago 80 in je in ba mutane kyauta a Anka, kuma ba kantoma ba ne, kuma ba bashi ko sisi ne ya ba su ba, ya bayar da rago 80 a hannuna in je in ba mutane cikin aljihun shi.
Sallah ba ta wuce. Eh, ba cikin aljihu ne.
Sai ran da marce kana ya bani in je in ba mutane a Anka. Ba kantoma ba ne. Ka cire maganar sai da yana kantoma. Wancan shekarar da yana kantoma ya bani rago 440 in je in ba mutanen garin Anka. Na ɗauke su ga waya ga hili cikin su tsayin tura mai gwamna ya gani. Duk abin da yake ɗauka ya bani zan ɗauka in kai. Da mun kai Anka raba kaya ya bani duk wani mai muƙami a ward, muna da ward ƙwara 10. Duk ward akwai mutum 23 mai muƙami.
Kowane sai da bani riga in kai mishi ga sallah. Mun ka dawo kuma mana shugabannin ruhuna, muna da ruhuna 127, kowane sai da bani 10,000 in bashi ya sai nama. Ka ga ban tunanin wanda yake irin wannan abun a ce za a bashi abu in ji gwamnati je ya raba har ya son kai cikin shi.
To raba saƙonka ga al'umma ƙaramar hukumar ta Anka da kuma jiha baki ɗaya.
To saƙona ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Anka shine Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama kuma ya ansa ga wanda ya ga dama. Su yi ɗauki wannan mulki da Allah ya ba Ahmad Balarabe Anka a matsayin jarabawa ga mutanen Anka. Su yi ƙoƙarin cin wannan jarabawa dan Allah ya saka ya masu da alherin da yake cikin shugabancin nashi. Kuma gada mu zama mutane masu hasada, masu baƙin ciki, mu nemi al'umma mu haɗa kanmu don mu samu zaman lahiya da wamamme, mu zauna lahiya, Allah taimake mu. Kuma irin wannan kira nake da shi ga mutanen al'ummar jihar Zamfara da mu ci gaba da mai girma gwamna haɗin kai na hanyoyin da yake bi na samun nasara da addu'o'i da gudunmawa da sauran bayanan da a ɓoye wanda bai sani ba, tunda yana da idanu gaba bai da su baya. To mu ci gaba da yi mashi addu'o'i, Allah ya ba mu nasara, ya kama zaman lafiya, Allah ya taimake mu, ya taimake Najeriya baki ɗaya, ya kama zaman lafiya mai ɗorewa.
Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku a cikin wannan shiri na musamman kenan. A madadin dukkanin waɗanda suka taya ni shirya shi, musamman Mansur Rabi'u da ya tace hotuna, da ni Saratu Muhammad nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.